Abin da ya kawo mu, mun zo ne mu haɗu, masoya ne mu dukkaninmu, kuma mu tattauna akan abin da muke so, abin da kuma muka fi so a zahiri da baɗini. Domin ita ce siffar so dama. Jiya a wani gari a Kutama na faɗa, kuma shine zan maimaita a nan. Ita soyayya, so muhimmin al'amari ne, kuma shi ne ya riko da matattar ɗan adam gaba ɗaya. Duk inda ka ga ɗan adam, son wani abu ne yake yawo da shi, ko ba haka ba ne? In wani abu baya yawo da ɗan adam sai son wani abu. Ko? Son wani abu shi ne zai ta yawo da kai. To shi kuma so ai ma'ana ne, ko? Ma'ana ce, ba a ganinsa. Shi ba a ganinsa sai dai a ga alamarsa, ko ba haka ba? Yana jerin abubuwan da aka ce dukkaninsu ma'ana ne. Yanzu farin ciki ma'ana ne, ba a ganinsa. Baƙin ciki ma ma'ana ce, ba a ganinsa. Haka soyayya ma ma'ana ce. Ba wani abu da za a nuna ma a ce ka ga soyayya nan, babu. Amma sai alamomi, sai alama. To soyayya tana da alamomi da yawa. Soyayya tana da alamomi da yawa. Yana da ka babbar alamar so shine kasratu zikirul mahbub. A ji harshenka baya yankewa da faɗar wanda kace kana so. Yawan faɗar wanda kake so babbar alama ce da ta nuna tabbas ƙaunarka da wannan ɗin ta kai matuƙa. To wannan shine, wannan alamar ni a gurina ita ce ta kawo ni garin Makarfi, kuma ita ce ta sa kuka haƙura da sanyin nan, kuka fito kuka zo kuka zauna nan. Wannan ita ce ta sa aka yi shiru, kowa yana so yi magana sai yi shiru yanzu. Husnul istima'i kenan. Duk sanda kaga an tsaya an kawai, to wata manufa ce babba ta janyo yin kawai ɗin nan. Amma ba haka ba, kowa na kusa da shi sai ta surutunsu. Amma sai aka ce a'a, duk shi ma a haƙura da shi. Yanzu so ake a ji wanda babbar alamarsa shine mai yawan ambatansa. Ita ce alamar da Allah Rabbul Izzatu ya nuna wa duniya, ce kowa izo ya gani cewa ni mahalicin kaunu, ni ne number one a cikin san Annabi Muhammad. Isa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu salluna ala nabi. Salati ba yawan ambato ba ne? To waye ya kai Allah? Kai in ka zo duniya shekara 50 za ka yi, ko 80 ko 90 ko 100 ka mutu. Ko? Mala'iku da can babu su, aka zo aka yi su, sannan akwai ran da za su ƙare su ma. Shi ko Rabbul Izzati wal Jalal la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To ya ce kuma ba ya taɓa yi wa Annabi salati ba, ko? Ba ya taɓa yi ba.
Ba kuma zai yi nan gaba ba. A'a, salatin yake ta yi wa manzan Allah. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mumunai, ku yi masa salati. To yanzu wannan manufar ita ce ta sa muka ratso muka shigo garin, kuma ina roƙon Allah ya sa a kanta muka shigo kuma a kanta za mu rabu. To wannan manufar da ta haɗa mu a nan da duka wanda suke ciki da waje, nake miƙo gaisuwar musulunci gare mu duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah, na faɗi manufa ta taron. Baya ga wannan babu wani abu da ya zaunar da mu a nan. So muke yi mu ambace shi, mu faɗe shi. Wannan aikin a haka Allah ya halicce shi, ya ce ya halicci annabi domin wato duk wata martaba da take duniya idan ya bayyana ya haɗiye ta baki ɗayanta. Shi yasa ka je na cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni da aka aiko ni na bayyana a duniya, na bayyana ne don in cika manyan ɗabi'o'i. Ma'ana kafin ya bayyana duk wata ɗabi'a mai kyau bata cika ba. Kan manzan Allah ya zo, haƙuri akwai ragowa, bai cika ba. Akwai ragowa, bai cika ba. Domin manyan maɗaukaka martaba a duniya irin annabawa kamar annabi Nuhu, ba ya dinga kiran mutanensa ba? Ku dinga inni da autu qaumi lailan wani haran, na dinga kiransu ba dare ba rana. Allah ya ce adadin kiran da i kuma shekara 50,000. Amma ran nan da abu ya ci tara sai ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Allah, to daga yau ba magana in sake zuwa musu wa'azi, duka kashe su, duka ka kacaccala su, ka tattaka su, na gama. Domin lam yazidhum du'a'i illa firara. An na kira su ma ƙara fanɗarewa suke yi. Kaji ba? Allah ya ce a kashe su, ya ce ƙwarai ka kashe su. Me za yi da su to? In tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. To da haka me za yi? Allah ce to tun da haka ne, wasu na ilfulka, ƙera jirgin ruwa, ka ƙera jirgin ruwa. In ka ƙera jirgin ruwa akwai yadda za a yi, zan gaya ma. Yi ta aikin ƙera jirgin ruwa. Ran da ya gama, Allah ya ce fafata hana abuwa ba samai bima'in munhamir. Ai sai na buɗe ƙofar sama, na ce ruwa idin ga sheƙowa daga sama kar ya tsaya. Wa fajjarnal arda uyunan. Allah ya ce ƙasa ko ina a duniya sai na ce ya zama idon ruwa idan ga ɓuɓɓugo da ruwa. Yace domin na yi niyyar sai na kashe su, kashe su zan yi, saboda annabinsu ya ce a kashe su, ba su da amfani. Shikenan Allah ce falta kalma'u ala amrin qad qudira. Ruwa ya haɗu da na sama da na ƙasa. Yace saboda na ƙaddara hakan kawai ba abin da zai faru sai an yi haka. Shikenan Aka makare duniya da ruwa da in kashe su gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wakila ya ardu bla'i ma'aki. Sama sai na ce ke sama, duk ruwan da kika san kin zubo da shi, ki tsotse ruwanki ki tafi da shi. Ya ardu, ke ƙasa, ibla'i ma'aki, duk ruwan da kika feso daga cikinki tsotse shi ya koma ciki. Shikenan da ƙasa ta tsotse nata ruwan, sai Allah ya ce ya sama'u, ke sama, ikla'i, ke kuma kake ƙara ɗigo da ko ɗigo ɗaya. Shi kaga na sama ba a ce ta kwashe shi ta mai da shi saman ba, amma duk wanda ya fito daga ƙasa, Allah ya ce in dai daga ƙasa ka fito kai ruwa, ka koma cikin ƙasa. Yanzu za a bar wanne kenan akan doron ƙasa? Ba na sama ba? Sai ce wa gizal mau. Shi kuma na kan ƙasar wanda yake shine na sama, ba a ce ta kwaye shi ba, sai Allah ya ce ka koma ba kai, saboda iko mala. Shine wa gizal ma'u wa qudiyal amru. Allah ya ce na yadda na ga dama. Yanzu wannan sarki ba abin tsoro ba ne? Duk suka mutu, an ƙara jin motsinsu. Irin mutanen Adawa suna man ashaddu minna quwwatan, waye fi mu ƙarfi a duniya? Allah ya ce a ƙwarai akwai ko wanda ya fi ku ƙarfi, kai wanda ya fi ku ƙarfi. A gaban annabinsu su ma aka yayyaga su, aka aika musu da iska. Samudawa aka kakkashe su a gaban annabinsu saboda sun ƙiyarda. Fa amma samudu fa uhliku bi dagiya, dagiya aka aika musu. Aka Allah ya ce da malaika Jibrilu, je ka kansu ka kwalla musu ƙara. Shikenan da i musu ƙaran nan duk farfashewa suka yi gaba ɗayan. Adawa kun fi kowa ƙarfi, Allah ya ce ga iska nan. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Allah ya ce sati ɗaya zan ba ku ita ku ji yadda take. Aka dinga yanka su da ita, suka koma warƙa-warƙa. Allah ya kacaccala su a gaban annabawansu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kuwa da ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, da ya je ɗa'ifa, mutanen ɗa'if suka yi rashin ladabi, suka samu duwatsu suka dinga jifa, sai da ta kai kafar shugabanmu ta yi jini, sai da kafarsa ta yi jini a ɗa'ifa. Sai ga mala'ika Jibrilu ya gaisuwa ga annabi, ga mala'ikan duwatsu na taho da shi ya Rasulallah, in kana buƙatar a yi musu wani abu, ga mala'ikan dutse zai maka bayani yanzu. Ya Rasulallah, an yi izini idan kana so na je in ɗauko akshabaini, wasu kinkima kinkiman duwatsu ne a Maka, in ɗauko wannan dutsunan in ɓaɓɓako su daga inda suke, in je garin ɗa'ifa in kwankwatsa su da wannan duwatsun. Sai manzo Allah ya ce a inni lam ub'as la'anan, ai ni ba a aiko ni in tsine wa kowa ba, walakin bu'istu da'iyan wa rahma.
Ni da'i ne, da'iyallahi sunana. Aljanu ma ka suka ce ya qaumana ajibu da'iyallah. Sunansa sayyidina da'in. A cikin dala'ilu in ka duba zaka ji ce sayyidina da'in, shugaba mai kiran Allah, da'iyar Allah, da'iyar ko zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batil wa anna allazina amanu ittaba'ul haqqa. Shine alhaqu sunansa fa kenan. Sai suka ce in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas samai, ka zubo ruwan wuta daga sama, in wutar ba za ta samu ba a witina bi azabin alim, kowace kala azaba ma ka jefo mana ita. Malam, saboda mukaminsa sai Allah ya aiko da mala'ika. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya ce da shugaba, yanzu ta yaya shi wancan mahaukaci ne bai da hankali ya ce in kai gaskiya ne in zuba wuta, ya san ko kai waye kuwa? Ya ce yanzu a hankalce ta yaya zai yiwu ga ka ina kallo kuma in yi ruwan wuta daga sama? Yanzu dan Allah ko bai taɓa ba shi wata karama ko ban girma ba sai wannan ayar, waye zai iya gane matsayin annabi? Wanda isan mai da ƙasai fa ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Ai in dai kana cikin garin ya Rasulullah, Allah ya ce wallahi ba zan yi ruwan azaban ba, sai dai ko mai kafiran za su faɗa su ta faɗa. Albarkar taka dai sai sun ci ta, rahamar taka dai sai sun same ta, ko sun so ko ba su so ba. Amma ina kallon ka in yi ruwan wuta. Ran nan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya hijira, sai ya hijira daga Maka ya koma Madina. To yanzu ai Allah ya ce in kana nan ba zan azaba ba. Ran da manzan Allah ya fita, ta aka ga da sai a ce to yanzu tunda baya nan ya za a yi? Sai ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Ai akwai wani aiki da ka bayar, ko aikin da ka bayar an samu masu yin wannan aikin, su kansa ina kallon su ba zan yi azaba ba. A ce ka ce a dinga istighfari ana neman gafara Allah, masu aikin suna nan kuma in yi azaba, zan yi ba. Ma'ana kamar Allah yana cewa ai ba kai ba ma masoyan kama in suna nan ba zan yi azaba ba. Kaji fa ran nan duka masu istighfari sahabban annabi ya suka yi ƙaura suka koma Madina, ya zama ba kowa a Maka. Sai Allah ya ce wa ma lahum Allah yu'azzibuhumullah. Allah ya ce to yanzu sai yaya kuma? Yanzu manzan Allah baya nan, masoyansa duk sun yi hijira. Allah ya ce na rantse da girma na dubuwaya ta sai ne muku azaba. Dama ai ba wai tsoron yi muku azaban nake ba, akwai wanda idan yana nan ne ba zan yi azaban ba. To jama'a, wannan annabi da duka waɗannan abubuwa da suke faruwa, ai Allah so ike bayi mu dinga kallo wannan abu. Yanzu a matsayinmu na musulmi kullum ina yawan tambayar 'yan uwa, ko da a cikin karatuttukanmu za a ji wannan wata rana, za a ji wannan wata rana. Allah ya zo ya taimaki duniya kaf. Da za ka ji Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yana cewa ala faskini jaharan mudamal mahabbatul amini allazi yamdi bi aqali falam yubki.
Ya ce wannan annabi ya eba hankali na ya tafi da shi duka. Malar rayuwarsu bata zama abin mamaki ba. Eh? To saboda haka shugaba akan faɗi wani abu, wani karin magana ta Hausawa suna cewa tun gini. Yawwa, idan aka manta ba a yi zane ba ranar gini sai dai a haƙura, ko ba haka ba? Amma dai ana so a yi zane to tun ranar gini ake yin sa. To manzan Allah ba sai da aka haife shi a duniya Allah ya ce shi ne mai girma. A shi tun sabiƙin ilimin Ubangiji ya shata cewa wannan annabin mai girma ne. Litaksisihi fawqa al-khususi maziyatu sanatu ilaiha qismatun azaliya. Wani rabo ne azali, doguwar tafiya ce. Matsayin annabi ba na ran da Sayyida Amina ta haife shi ya zo duniya, a ba daga ran nan matsayi ifara ba malam. Matsayinsa ya fara tun babu ɗaya daga cikin kakanninsa a duniya, tun ba a halicce shi ba. Rabbul Izzati yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Amma ba fa a Ƙur'ani ba, a littafin Annabi Musa, a Attaura. Wannan aya ce a cikin Attaura. Lokacin fa shi fa ba a haife shi ba ma, amma Rabbul Izzati yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya shugaba Muhammadu, inna arsalnaka shahidan. Ga kuma Annabi Musa a riƙe da attaurarsa kuma. Amma yanzu ba Musan ake so a faɗa ba. Akwai tauraron halitta wanda Musan ma shi yake bi. Yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ce wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli. Allah ya ce kai kadai ne bawana, kai ne manzona. Lokacin fa bai zo duniya ba. An ji wannan ku? Malam, a zo a ce sayyidul wujudi shine annabinmu. Malam, bai kamata mu zama a yadda muke ba wallahi haka. Kai mai bin manzan Allah ne, mai son shugaba ne kai. To wallahi ya kamata san ka da annabi ya dinga sawa duk sanda kake duniyan nan a dinga ganin ajaibu na Allah a tare da kai. Mai san annabi ba wasa ba ne, shugaba ba wasa ba ne. Allah ya rubuta duk abin da ira ta yi da annabi to sai ya ɗaukaka, sai ya ɗaukaka. In ka ga ba a samu haka ba to ba a bi shi da gaskiyar ba. San nasa kamar da a wasa kurin ake yi. Amma waɗanda suka so shi haƙiƙanin so, wallahi tallahi malam, idan suka zo kana mu'amala da su, za ka san cewa akwai wani abu a tare da su da ko da kai baka ganin wannan abu. Allah ne ya faɗa a cikin Attaura, ya ce ya ayyuhan nabiyu. Kuma ba ga shi a Ƙur'ani yana gaya mana ba, wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. Malam, kaji shugaba ko? Kaji annabi ko? Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina, tuna sanda na riƙe alƙawarin annabawa, wani conference ne aka zauna. Rabbul Izzati ya ce duk wanda zan ba wa annabta ya zo da shi za a yi wannan zama a babban fadar Ubangiji. Yaushe aka yi wannan zama? Duk iliminka ba za ka sani. A ina aka yi wannan zama? Wallahi ba za ka sani. Amma ya faɗa, ya ce na tara su duka, na ce, ya ce na ba ku annabta da manzanci. Wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina Kullum na tuna wa mutane, hatta magana fa idan Allah zai yi ta annabi daban, ta wani daban. Yanzu duk wanda aka ba wa littafi da hikima aka aike shi a larabci, nabiyu ne ko rasulu? Eh? Ai rasulu ne, manzo ne. Akwai annabi wanda shi ba aike shi gun kowa ba, ko? To Allah ya ce atainakum min kitabin wa hikimatin, ba risala ta tabbata ba? To me yasa ya ce da su nabi'ina kuma? Ai da sai ce wa iza khadha Allahu misaqar rusuli, ko? Ka tuna sanda na riki alƙawarin manzanni. Sai ce a wannan kalmar risalar ai da annabiyu da ar-rasul, rasulu shine gaba da nabiyu, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce a ajiye wannan kalma, ko da ku manzannin ne, rusulu ne, amma yanzu dai ba zan gaya muku risala ba, saboda zan yi amfani da ita ne akan Annabi Muhammadu. Ko? Kaga da sai ce sun maja akum nabiyun, ko? Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin, na ba ku littafi da hikima, ya ce summa ja'akum rasulun. Wannan ne dalilin da yasa bai ce da su rusulu a baya ba. A sa wa annabi rasulu, kuma a sa muku rasulu? Ko da ku rusulun ne, yanzu ku koma nabi'ina. Wannan fa Allah ne fa yi haka fa. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Wallahi malam, sai ka ji wato wani lokacin kaman ma mutane ba sa jin me Allah yake faɗa. Yanzu anya da gaske muna jin wannan abin da Allah yake faɗa? Ba mu riƙe manzan Allah haƙiƙanin riƙewa ba? Ba mu girmama lamarinsa yadda ya kamata mu girmama shi ba? Allah ne fa ya faɗi wannan magana. Ice zan ba ku annabta da manzanci, ku je ku dinga kiran bayi zuwa kan lamarin Allah, amma za a yi da yarjejeniya. Idan kun tafi kuna isar da saƙona, kuna cikin isar da saƙona sai ga annabi na ya bayyana. To ya za a yi? Za ku ci gaba da cewa ku annabawa ne? Allah ya ce sharaɗin da za a yi, kana cikin kiran bayi zuwa ga Allah sai ga Annabi Muhammad ya bayyana. Allah ya ce la tu'minunna bihi wala tansurunnahu. Za ku ajiye komai ku koma ku bi shi. Kama ce kai ba annabin ba ne, ka koma ka bi annabi, ka yi imani da shi. To saboda haka kaga wannan, kaga wannan, Allah shi yi haka, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu. Malam, tun daga nan annabawa suke burin idan su Allah ya nuna musu su ga Annabi Muhammad. Su da suke da wannan matsayi, Allah yi wannan magana da su. Malam, su sun san kowa ya shugaba. Kuma ya dawo ina cewa faman tawalla ba da zalika, duk wanda ya ba da baya bayan wannan maganar da muka yi, ya je kuma manzan Allah ya bayyana ya kiye murabus. Kaji fa Allah ya fa ulaika humul fasiqun. Wanda duk imin haka wallahi Allah fa ya san ba su canja ba fa, kuma ya san ma ba zai zo a zamanin kowane annabi ba. Shi zamaninsa da zai bayyana daban yake, sai kowa ya zo.
Ya faɗa ma, ya ce shi shugaba sallallahu alaihi wasallam khatamun nabi'in, cikamakin annabawa ne. Saboda haka ya san ba zai zo a zamaninsu ba, amma tare da haka don ya nuna wa duniya cewa matsayin wannan annabi ba na wasa ba ne, sai ya faɗi haka. To saboda haka ‘yan uwa, akwai babban magana a gabanmu, kuma shi ne amfanin zuwa mu zo mu zauna hakan nan, mu ɗauki wannan awa ƙwaya ɗaya tak mu faɗe shi, domin a ƙarshe babban abin da muke so shine ƙaunarsa ta ƙaru, darajarsa ba 'yar kaɗan ba ce, shi ne muntahal maqam, muntahal ƙarshen matsayi duka. Idan ka so annabi, ka ji girmansa a zuciyarka, to shi kenan komai za ka same shi, za ka rabu da wahalar duniya da lahira, domin komai a gurinsa Allah ya tattare shi. Matsayinsa ba na wasa ba ne. Malam, ka duba ka gani rayuwa annabi, yadda ita kanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi wa duniya wani irin bayani akan ita kanta rayuwar tasa. Malam, ka ji fa da Allah fa ake rantsuwa, da Allah ake rantsuwa ko? Amma saboda mukamin annabi, Ubangiji yake cewa da shi la'amruka, na rantse da rayuwarka ya annabi Muhammad. Waye ya rantse da shi? Allah ne. To kullum na yawan gaya wa mutane da irin waɗannan abubuwan a ce ka shirya don ka ji su, ka shirya don ka karɓe su, to da ba haka za ka zama ba. To amma hanyar da za ka bi, ka yawaita zikiri, la ilaha illallah ta ratsa zuciyarka, to nan ne in aka faɗi annabi za ka san wa aka faɗa. In aka faɗe shi ka san wa aka faɗa. Yanzu ka duba wata mu'ujizarsa mai ban tsoro, cewa Ubangiji da ya ce allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Ranar da Allah ya ce da shi ne maka izini ka tashi daga Maka ka koma Madina, ba hijira kenan ba? Malam, ka san nisan da yake tsakanin Maka da Madina? Duk wanda ije ya ga nisan da yake tsakani. Idan ka tafi a mota sai ai awa 10 baka ga nisa. Ranar da manzan Allah zai shiga, zai tashi daga Makka ya koma Madina, a hanya ba Makka ba, ba Madina ba, a nan a hanya Allah ya saukan masa da wata aya. Wata aya, ita ayan nan ba a Makka aka saukar da ita ba, ba a Madina ba, a hanyar zuwa Madina Allah ya saukar mata. Wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. An ji wannan ayar? An ji wannan ayar? Idan an koma gida yanzu, ka ɗauko ƙur'anin ka dan Allah, ka ƙirga harafan da suke cikin ayan nan. Za ka ga harafan ayan nan guda 53. A ranar da aka saukan masa da ita, a ran nan shekararsa 53 ba daɗi ba rage. Ya kake ganin Allah ya ɗauki annabi?
Ina tafe yake gaya masa wa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati ahlakatka ahlaknahum wala nasira lahum. Kamar Allah yana gaya masa ya ce ya Rasulallah, ga zaman maka ya gagara, kada a yi rabu. Zaman maka yau gashi ya gagara, za ka fita daga maka, za ka fita daga maka, karka damu, karka damu. Yau shekara ka 53, kuma fitarka ba za ka fita ba ne don cewa kai kana da rauni. Ni ne gabanka, ni ne bayan. Waɗanda suka fi al'ummar ka ƙarfi ma na karera ya suna kashe su. Da haka karka damu don ka fita daga Maka za ka tafi Madina, ba damuwa. Na kashe waɗanda suka fi al'ummar ka ƙarfi ma. Da haka yanzu fitarka muradi na ce kawai. To yanzu wanda yi masa wannan karamcin ya kake gani? Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah sai yi masa wani tsari na musamman. Ya rubuta a sabiƙin iliminsa cewa duk abin da zai bashi mai kyau zai bashi. Malam, duk sanda kaga ɗan adam ya gano wani abu a haƙƙin annabi, wannan abin in aka faɗe shi ba abu ne mai kyau ba, to billahi la ilaha illa huwa, wannan abun ba karatu ba ne, kuma ba haka ba ne.
Na'am.
Domin ya saba ƙa'idar Allah. Shi Ubangiji ya yi sa masa suna ne wai? Ba sunansa Muhammad ba, sunansa Muhammad. Abin yabo, abin yabo a fadar Allah, abin yabo a gun mala'iku, abin yabo a gun aljanu. Ko suna ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum ko wa yujirkum min azabin alim. Wasu suka ce kaji fana'in aljanu da annabi. Aljanu fa, ya ku mutanenmu, ku aljanu yan uwanmu, ajibu da'i Allah, ku amsa wa annabi, ku amsa wa da'i Allah, wa aminu bihi, da'i Allah, wa aminu bihi, ku imani da shi. Aljanu fa ke aikin su kenan su gaya wa manzan Allah. Wata ran shugaba yana zaune, ina zaune, ba mun karanta a shifa ba, sai wani alje, wani dattijo tsoho ya taho yana dogara sanda, ina dogara sanda, ina zuwa fadar shugaba sai ce salamu, ina zuwa fadar shugaba sai ce salamu alaikum. Sai manzo Allah ya amsa, sai ya wuce. Sai manzo Allah ya ce ku je ku kirawo tsohon. Aka kirawo shi, ya zo ya zauna a gaban annabi. Da ya zauna a gabansa sai ya ce, ai a zuciyarka za ka dinga jin wani abu. A ce dukkanin wahayin ƙur'anin nan ga ƙofar gidan da ya sauka, ga inda mala'iku suka yi kaiwa suka yi komowa. Kaga ajaibu na Allah. Manzo Allah yana zaune sai ga wani makiyayi malam. Wannan kisarsa tana bani sha'awa malam. Ya shigo ya ga mutane, aka tambaye tambaya, ta ce ai manzon Allah ne, nan gidan manzon Allah ne. Ya ja dabbobinsa sun fi 1000, ya je ifakin ɗinsu a wani guri. Ya zo i shigo masallacin, ya zo i gaida manzon Allah.
Da ya kalli siffar nan ta shugaba, ya ga wata siffa ce da tun da yake a duniya bai taɓa ganin siffar da ta kusa da wannan siffar ba. Ya ga kuma yana zance da saƙon Ubangiji zuwa ga bayi. Tun da ya kalli shugaba ya koma gefe, sai kasa tafiya. In ana kusa da shi ba a tafiya. To ina za ka? Ya shiru. Ya ce yanzu wannan shugaban da nake kallo, ina fa da hankali in rabu da shi in je in bi awaki. Ya ce wallahi ba zai yiwu ba. Ya kulla wannan ya kwance wannan, to kuma dabbobi ba nasa ba ne, aiki aka bashi. Kuma shi daga Husuna Haibara kamar daga nan zuwa Abuja, inda ya ɗebo tumakin kenan na mutanen gurin. Ya zo ya ce da shugaba, ya Rasulallah, gaskiya ina cikin wani hali, na ganka, na yi imani da kai, zuciyata tana jin daɗin ganinka, kuma in tashi na bi dabbobi in ƙyale ka, ni dai ba zan yi haka ba. Yanzu so nake ka gaya mun dabbobin nan ya zan yi da su. Wa'annan dabbobin da na ɗauko na mutane ya zan yi da su? Shugaba sai ya ce da shi, sai ka san shi shugaba komai akwai a gurinsa. Sai ya ce ka fita ka je ka ɗebi ƙasa cikin hannunka, ka je gaban dabbobin ka watsa musu, ka ce in ji ni ko ta tafi gida.
Allahu Akbar.
Ya zo isa ya ɗebi ƙasar nan, ya ce manzan Allah ya ce duk ku kama hanyar ku. Kowace da ta kama hanya ba ta tsaya ba sai da ta je turkenta a gidansu. Saboda izini mala. Shehu Ibrahim ba ka je masa kirari ba? Yana cewa jamadatu hadal kauni Muhammadin kazal ujumu Muhammadin kazal ujumu. Dama tun a daji ya kama shi, ya ku yanka shi tun a daji. Duk jini wuyan daman nan an yanka shi. Da ya fito da daman nan sai jefa shi gaban annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yana jefa shi gaban annabi sai ce in ka ga na yadda kai babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzan Allah ne, in dai ka ga na yadda manzan Allah wannan ɗan daman nan sai ce sai dai idan wannan daman ne da na yanka a daji zai mun bayanin ko kai waye.
La ilaha illallah. Sauki ne.
Sai dai haka, amma ba shi ba, ya ce wallahi ba zan yadda kai annabin Allah ba. Sai shugaba alaihi salatu wassalam, ka san shi komai akwai a gurinsa. Manzo Allah ya ce ya dabbu, ce kai damo. Malam sai damo juya itashi ya ladabi a gaban annabi. Karewa ma sai ke cewa labbaika wa sa'adaika ya zaina man wafal kiyama. Alifa na ansa, ina ansa ma ya wanda kai ne tudun dafawa duk wanda zai je kiyama. Yanzu da mu ba Shehu ya waƙe nan gurin aiko mashat na hawa hul ashjaru wa zibu afsahat kaza zabiyatun wa dhabbu ifsaha arifi. Damo ma yayi magana irin ta masana Allah a gaban annabi. Yace labbaika wa sa'adaika ya zaina man wafal kiyama. Sai manzo Allah ya ce man ta'budu, wa kake bautawa? Yace allazi fis samai arshuhu Ga ɗan daba fa a zaune a gefe. Malam ya ga an tarwatsa tunaninsa gaba ɗaya. Allazi fis samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati rahmatuhu wa fil nari azabuhu. Ya shiru. Sai manzo Allah ce da shi, faman ana? Ka san ni? Yace na'am. Yace waye ni? Waye ni? Yace anta rasulu rabbil alamin. Kad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. Yace kai ne annabin Allah. Duk wanda ibi ka ya rabauta, wanda ibi ka ya halaka. Yanzu za a kuma yin magana da ɗan daban nan? To wata mu'ujiza ta annabi, wa'annan kalaman da damo ya faɗa sun yi wa wannan ɗan daba tarbiyya, tuni ya tafi ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ba ƙara kallonsa ba ma, ya nisa kuma yanzu ba wata magana za a dawo a kuma magana da shi.
Ai fana'i.
Saboda wannan su ne azaimu na shugaba. Matsayin annabi kenan. Shugaba ba wasa ba ne. Manzo Allah ba wasa ba ne. Ina kira da babban murya. Kun ga yanzu muna cikin wani zamani. Sai ka ji ana ɗauko magana. Ita wannan magana sam sam ba a faɗa ta a haƙƙin annabi. Duk kalmar da ka san za ka faɗa, billahi lazi in dai wannan kalma ce ga magari kowa ana gaya masa, ka kiyaye ka gaya wa manzo Allah wannan kalmar. Kar ka faɗa mar. Ko fassara kake yi, malami ne kai, idan aka zo kan wata kalma, wannan kalmar ka ji akwai ɗan rashin ladabi da ikai girman ƙwayar zarra, ka kauce, ka gaya wa annabi. Kar ka gaya masa. Ba a faɗa mar. Ba a yi. Don kar ka je ka yi wa Allah laifi. Yanzu kuwa yanar gizo ta cika da wannan abubuwa. Kafafen sadarwa sun cika da irin waɗannan abubuwa. In ka je ka ji wannan abun, Allah ya rufe ruhinka, ba ruwan kowa. Ji ma tashin hankali ne. Domin Allah baya wasa da lamarin annabi. Bai yadda kuma wani makhluki ya masa wasa da shi ba. Har shimfiɗa musu mayafi yayi. Ina jinjina muku wanda fada Allah ma ta ce in zauna da ku. Ba Allah ne faɗa ba ya ce zauna da su? To amma dan Allah ya nuna wa mutane matsayin shugaba ba na wasa ba ne. Akwai ranar kuma da zaman nasu ya ga ya takura wa annabi, sai Allah ya ce yau ba na son zaman ku. Saboda shi Allah shi annabin yake lura da shi. Ranar da shugaba ya auri na Zainab, ba ya haɗa walima ba? Ya kira sahabbai? Ya kira sahabbai. Ya shigo, ku zo zan haɗa muku walima. Sahabbansa, malam, kafin lokaci ya yi gida ya cika. Ko kai za ka zauna ba za ka to da wuri ba. Gida ya cika tab. A ruwaya aka ce ɗakunan ma sun cika. To shi ya ce ya yi izini duk su shigo gida. Suka zo, yanzu akwai darajar da ta kai ka ganka a gidan annabi? Babu ruwan daraja kamar wannan. Ba manzo Allah ya sa aka dafa abinci, aka kawo musu, suka ci. Da suka ci, me ya kamata a yi? Ba kowa ya tafi gida ba? To ya za ka yi ka fito kana gidan manzon Allah? Har ko ni ne ba zan fito ba. Suna ciki a zaune. Shehu Ibrahim ya ce, wa huƙalahu.
Ya cancanta su zaman su. To suka zauna, suna zaune suna jin daɗin zama a gidan annabi. To shugaba shi kuma a lokacin so yake kowa ya fita ya tafi gida. Sai ba su tafi ba. Sai ya zauna a ɗakin Nana Aisha yana jira har su gama su tafi, domin shi baya koran kowa. Ɗan baƙo ne kai ka zo ka zauna, sai sanda kake buƙatar ka tafi sannan ya sallame ka tafi. Amma ya ce tashi ka tafi, saboda kyan ɗabi'a. Suka zauna, ya tashi ya dawo, ina zaton sun tafi, ya ke ba su tafi ba, suna nan. Har ya zama sau uku shugaba yana so su tafi, ba su tafi ba. Sai ga wahayi, sai ga wahayi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Kaji fa, jiya ce ake wasbir nafsaka, ka yi haƙuri ka zauna da su. Yau kuma fada tana cewa kai kar wanda ya kuma shiga nan gidan yanzu, kowa ya tashi ya fita. To abu ko ibada ne, in dai zai takura wa annabi yanzu ba ibada ba ne, sabo ne. Ka zo ka ce wai kai karantowa kai, ka faɗi rashin ladabi ga annabi, ka je fadar Allah, ka je gaban Allah ranar kiyama, ka iya gaya masa abin da zai ce zo ka wuce aljanna, billahi lazi baka isa ba. Wallahi sai ka tsaya, kuma sai ya yi wa mutum hukunci, sai ya ƙona shi, kuma ba zai bashi ya fito daga jahannama. Ba a yi wa annabi haka. Ya ayyuhal ladzina amanu, yake la tadkhulu buyutan nabi. Kar in kuma ganin wani ya shiga gidan annabi. Ga dokoki nan zan tsara na shiga gidan. Na farko, illa an yu'zana lakum ila ta'ami, sai idan ya yi muku izini ya ce ku zo ku ci abinci. Amma shi ma ɗin idan ya ce a zo a ci abincin, Allah ya gaira naziri na ina. Abinci bai dahu ba ka sake ka shiga. Ka ji ba yanzu saboda mukaminsa ne sa yanzu makagin sammai da ƙasai wanda kibir ya ƙunsa da yake cewa shine almutakabbiru, shine almuta'ali, mai jin buwaya da ƙasaita, wanda yake cewa in na ga dama zan shafe ko in sake waɗansu, ina cewa ma zalika alallahi bi aziz. Amma yau gashi saboda mukamin annabi ina maganar abinci ya dahu bai dahu ba ka shiga gidansa. Gaira naziri na ina. Qur'ani ne fa. Walakin idza du'itum wa idza da'imtum, ana cin abincin Allah ya ce to kowa ya tashi. Wala mustanisina li hadith. Malam, ka ji protocol yadda Rabbul Izzati yake tsara yadda za a shiga gidan annabi. Bai ce ku sahabbai su Sayyidina Abubakar ku dinga kula kar a dinga shiga gidan annabi ana dadewa. Ina, ni ne zan yi wannan aikin. Ai dama haka ya gaya mana ranar da suka ce mahaifi, suka ce abin da yasa muke saurara maka saboda Abu Ɗalibi muke saurara maka. Allah ya ce a saboda Abu Ɗalibi, sai Allah ya karɓi ran Abu Ɗalibi. A yanzu za mu ci gaba da saurara maka saboda matarka na Khadija Kubra. Allah ya ce saboda Khadija ke ma to gashi nan, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Na ishe ka, na ishe ka. Allah yake so mu iya gane abin da Allah bai damu da shi ba. Gane cewa shugaba
Sallallahu alaihi wasallam.
shine komai. Shi za ka je wa Allah da shi, Allah ilale da kai. Wallahi abin da ake a lokacin nan namu, sai mutum ya mutu ya zo ina cewa Allah sake mai da ni duniya in gyara. Allah ya ce wallahi ba za ka koma ba.
Saboda haka gaskiya, gaskiya ɗan uwa, wannan duniya babban abin da za mu yi mu ci ribar zaman duniyan nan da kuma kowa sau ɗaya ake ba shi dama, to kar mu yadda damar da ake bayarwa sau ɗaya mu watsar da ita ba mu yi amfani da ita ba. Wallahi ba a raba lamarin Allah biyu, kuma ita ce gaskiyar da ba a raba ta biyu, shine ka tafi lahira da san annabi a zuciya. Ka tafi lahira ka shirya da manzon Allah. Ka je gaban Allah ya buɗe kayanka a ga hasken Muhammadiyya a ciki. Kar ka je a buɗe kayanka babu sirrin annabi a ciki. Wallahi in an auna sallah gani za a yi ba ta yi ba. In an auna zakka gani za a yi ba ta yi ba. Saboda ba hasken annabi. Shi Allah ya aiko shi don ya zama rahama ne gare mu duka. Mu so shi saboda fa Allah ya san yadda ya kera shi, ya san yadda ya halicce shi. A duniyar so ya yi shiru ya ƙyale mu, ba sai da ya faɗi yadda za a so shi ba. Ya ce mu wannan annabin sai kun so shi sama da yadda kuke son uwa da uba. Kowa ku ya san matsayin uwa da uba ko? In ma ya bulu ganna indaka likibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Kaga dai matsayin iyaye yadda Allah ya dinga faɗa ya dinga faɗa, amma da izo zai auna su da shugaba sai ya auna kamar akwai ne da babu. Sai ka so annabi sama da uwa da uba, ma'ana sai ka sa annabi a gaban uwa da uba tukuna. Sai mutum ya ce a wannan abu mai sauƙi, a ƙwarai na fi son annabi sama da uwata sama da ubana. Dama dalili watakila saboda sun tsufa ina shan wahalar yi musu hidima, suna yi masa rikicin tsufa, ko ku a'a sun takura masa da aiki. Ya ce na fi son annabi sama da su. Allah ya ce to na ji, to ai ba su kaɗai zan auna ma ba. To wa abu na uku, sai ka fi son annabi sama da ɗanka da ka haifa a cikin. Da sai mutum ya ce a ƙwarai kuwa dama yana da 'ya'ya da yawa. Ce na fi son annabi sama da 'ya'yan nawa. Sai Allah ya ce to matso gaba, wa azwajukum. Ka ci a wajen uwa da uba an sa ma gud? Eh. Ka ci a san da ice wa abu na uku yayi matin? Sai to matso gaba, wa azwajukum, da matanku, matar da ka aura, ka je ka auna mizanin ƙaunar da kake mata, da har ka yarda ta shigo rayuwarka, ka tara kuɗi ran da za a kai lefe, ko tun sanda mahaifiyarka ta haife ka baka taɓa yi wa kanka rabin wannan kayan ba, amma saboda bala'in ƙauna ko ba ka ba ne kai ta munna ana aje a gani mana, ku je ku gani. Kai ku tun da aka yi kama baka taɓa yin rabin wannan kayan ba. Wanne dalili ne yasa kai wannan? Ba so ba ne? Allah ya ce wallahi wannan son sai ka mai da shi baya, ka sa annabi a gaba. Aikin da yake gaban ka na lafiya ne? To shi kenan sai ka ce eh na yadda na fi son annabi akan matar tawa. Allah ya ce nan ma ka ci, to matso gaba. Wa ikhwanukum, da ƴan uwanku. Akan annabi za ka iya rabuwa da duk ƴan uwanka gaba ɗaya? Eh ƙwarai kuwa, na fi son annabi sama da ƴan uwana duk. Eh to shikenan. Ƴan uwanka wa ashiratukum, Allah ya ce nan ma kuma matsuwa gaba. Duk danginka duk gaba ɗayan wasu jama'a da kake mu'amala da su, wa ka sa a gaba waye a baya? Eh na fi son manzan Allah. Allah ya ce eh to kuma matsowa gaba. Duk in ka ci wannan Ce wa amwalu liqtaraftumuha. Kuɗinka gaba ɗaya a First Bank kake ajiya, ko a GT, ko a Union Bank, ko a kowane banki ma. Allah ce wa amwalu liqtaraftumuha. Wannan annabin ni na san tsadarsa, a kansa za ka iya rabuwa da kuɗin ka du, ko baka rabu da su ba, da shi da su kuɗin waye a gaba waye a baya. Malam, a nan gurin za ka ga ana sa kansu a gurin. Ba an zo inda ya riko da jami'u na zuciyarka ba. Yanzu akwai ka'abar da zuciya take ɗawafi a kansa sama da akawun ɗinka? Eh? Babu. Babu. Akwai inda zuciyarka take ɗawafi, take kaiwa, take komowa. Wa ya san iya kalaman da zuciyarka take a kan akawun ɗinka? Dama an gama noma, an je an sai da noman, ka je ka jibge kuɗin a banki. Kana jin su. Allah ya ce ba magana baki ba ce, magana ce ta gaskiya, don ni na san zahiri da baɗini. Wa ka fi so tsakanin kamilu zati da wannan kuɗin naka? Nan mutum za ka ga idansa ya yi ja. To, ya za a yi? Eh, na fi son annabi ƙwarai da wannan dukiyar, amma a hankali za ka faɗa. To shi kenan, sai a ce to kuma matsowa. Wa tijaratun takshawna kasadaha. Inda kuɗin suke zuwan ma, hanyar odar da kake yi a ƙasashen waje, hanyar da kake bi kake samun kuɗin. Allah ya ce da wannan hanyar samun kuɗin da shugaba wa ka fi so? Nan mutum zai fara ganin duhu a gabansa. In ka faɗa da baki, Allah ya ce to zan sa ka ɗakin jarrabawa. Ka fi son sa, tsadarsa ce ta sa Allah yi wa ɗan adam haka. Wa masakinu tardawnaha, na ƙarshen kenan. Gidaje, gida, ka ƙera gida, ka yi kuɗi, gida an kashe miliyan 500 ko biliyan 1. Wanne irin gwaninta wani yake da shi da zai maka zaƙin baki ka bashi gidan nan? Akwai mai iyawa? Eh? Ai na faɗa ko a Kano, na ce mutum ya zo ina sharafa, ka gama ƙera gidanka, ina ma magiya, in fa baka ban gidan nan ba fa mutuwa zan yi. Dama 5,000 ce zai baka, je ka sayi likafani. Ko akwai yadda za a iya bashi? To wannan abin da yake mai tsada a gurinka, duk kuɗin da za ka nema me za ka fara yi da su dama? Da zarar kuɗi sun samu, ba magana fili ake ba. A GRA a je a samu fili a fara ginawa, ba nan ne Sidratul Muntaha ta kuɗi ba. To sai da Ubangiji ya je Sidratul Muntaha akan kuɗin, ya ce ya suke tsakaninsu da annabi a gurinka. Jama'a, shugaba ba wasa ba. So shi ne masana. Sai shehu ya ce a azkur hali am kafaka, inna ma takarramta li min qablu ma kuntu multafa. Muna son ka ya Rasulullah. Kuma mu lazumci ladabi a gare shi. Kar mu dinga yin wasa. Kasida kake yi, kar ka dinga wasa a gaban annabi. Yabansa kake yi, an gaya ma za ka yabi annabi, komai ma faɗa za ka yi. Kar ka soma. Kar ka soma.
Magana za ka yi, wa'azi za ka yi, ko tafsiri za ka yi, ko menene, idan an zo gurin shugaba ka san ya za ka faɗa, ka san me za ka ce. To akwai aiki da yawa. Kun ji dai tsadarsa ce ta sa Ubangiji ya kalli iya abin da ɗan adam yake rayuwa a kansa, abubuwan nan guda takwas. Allah ya ce billahi lazi sai ka zuba su a baya, ka sa annabin nan a gaba. Shehu yana ahabbu ilayya min walidi wa walidi. Eh ƙwarai, ni na fi son annabi da ƴaƴan nawa da matan nawa da ai misali shi yake ba da kansa. Wani sharifi ya taɓa zuwa gurin Shehu radiyallahu anhu. Ran da sharifin nan zai tafi, Shehu Ibrahim ya shiga gida. Wannan jikan annabi ne ya zo, mun zauna da shi mun yi kwanaki, to yau zai tafi, zan ba shi hadiya ya tafi gida. Ka duba wannan kuɗin sun yi kaɗan, sai ya ajiye, ya ɗauko wani abu mai tsada ɗaga shi, wannan ai kaɗan. A ƙarshe dai abin da yanke shawara, a kirawo 'ya'yansa su je akawun ɗin da ya yi noma na wannan shekarar duk a kwashe shi a bawa
Allahu Akbar. Anya.
Yanzu wannan ba a sa tik a wajen kuɗi ba.
An samu
Shi kenan aka yi shiru. Ya ce, na ga kun yi shiru. Ya ce ai na fi son kakansa da kuɗin nan. Ce wallahi ku je a bashi gaba ɗaya. Haka aka yi.
Na'am.
Aka ɗebe kuɗin nan du aka bai wa shari'a. Saboda haka yan uwa, babban natija inda nake so mu zo mu tsaya yanzu shine ya kake da salatin annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kake da koyi da annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Halayen nan nasa da yake da su na afuwa da haƙuri da juriya da mutunci da girmamawa da kula da haƙƙi, kana da su? Ba ka da su, to ka tsaya ka dinga bin annabi, ka dinga yi masa salati, ka dinga yi masa salati. Ba ka san sanda za ka mutu ba. Ranar tafiya tana nan zuwa. Kar ka zo kana cewa ina ma a ce ka yi wa annabi salati da yawa. Addinin nan da ikawo ya kake, ya yake a hannunka? Sallah ya take a hannunka? Iyayenka ya suke a gurinka? Al'ummar da kake rayuwa a cikinsu, me kake yi a tare da su? Kai meye kai a cikinsu? Alkhairi ne kai ko sharri ne kai? In ka duba kaga kai sharri ne, ka gyara. Manzon Allah shi duk inda yake alheri. Yaro ƙarami zai kira sunansa sai ya ce da shi labbaika. Allah ya ƙara masa tsira da Allah ya ƙara masa tsira da Allah ya ƙara mana san shugaba.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara mana san shugaba.
Amin.
Na yi farin ciki ƙwarai da haɗuwa da ku.
Mu mun yi.
Na ji daɗi ƙwarai da zuwa
Mun ji.
Na ji alheri ƙwarai. Ina ta ƙoƙarin yadda har mu gama dama muna kan mizani na maganar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Majalisunmu ba majalisi ne da za mu yi kowa rafi a duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Majalisunmu majalisi ne da muke so a yanzu a inda muke nan ya zama ruhinmu kuma ya tafi sammai bakwai ma gaba ya yi nisa. Don Shehu yana cewa ya siru na saira fil majalis fa ajaban li sayri julusi na suwa. Su irin wannan zaman namu tafiya ake yi, ba zama ake yi. Rawukan ne suke tafiya duk da jiki gashi a zaune. Muna tafiya ne zuwa halar shugaba Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ka sa mu rayu a duniya kamar yadda Shehu yake cewa Muhammadu mahabubi, Muhammadu masnadi, Muhammadu shuguli fi hayati. Annabi shine rayuwata, shine abin so na, Shi ne nake ji, shi ne na cika kunne na da zuciyata da shi. Malatu bihi kalbi wa aini wa masma'i. Don haka Allah muna roƙonka, ranar da za mu mutu, Allah ka sa in mun shiga kabari, in an tambaye mu mun san shugaba, Allah ka ba mu ikon jawabi. Allah ka sa ni masa salati da yawa. Allah ka sa ni masa salati da yawa. Allah karkara ta zuciyarmu da begen tarkacen duniya masu karewa. Sa za ka ga ranar lahira, ranar mutuwa idan ta zo, mutum ya karar da tunaninsa kaf akan magana ya zai tara kuɗi. Sai ranar gaskiya in ta zo, sai ya ga ashe wasan kwaikwayo ya yi, wasa ya yi. Ka rayu a duniya kaf, muradinka shine ya za a dinga cin zaɓe. Wallahi ka yi wasan kwaikwayo. Domin daga ran nan, ran da mala'ika ya zo zai fusgi ruhinka, a ran nan an ce ya maganar rijistar jam'iyya, za ka iya waiwayawa? Ran da ake siyo farin likafani za a sa ma, a ran nan ana maka maganar ƙungiyar jam'iyyar ka ta ci zaɓe, za ka ji wani abu? To ka gane cewa amma ran nan idan aka zo, shugaban nan dai
Sallallahu alaihi wasallam.
shi ake so. Shehu yana muƙasatu amradin wa naz'in wa sakratin tu'awwiduni an huduran wa mashhada. Ya ce ya Rasulullah, ina neman wata alfarma. Ranar mutuwa ana fama da gogayya da jin zafin mutuwa, ana fama da maye na mutuwa, ana fama da wahalar fitar rai.
Allah.
To ka taimaka min ya Rasulallah, idan wannan ranar ta zo, ka taimake ni da wani abu guda ɗaya.
Sallallahu alaihi
Menene? Ce kawai ka zo gurin ka tsaya. Allah ya mana haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina mai gabatar? Akan kalla. Sai dai barakallahu fikum, barakallah.
الحمد لله. هذا هو الشيخ الذي لا يحتاج إلى تعريف. Wannan shine shehin da bai buƙatar mami.